Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Zaman Wanka wallafar Maman Afra. Zara ido Sadiya ta yi tace, "Sacewa kuma inna, ke da kika tafi gidan Hajiya? Wane ne ya sace ki? Kuma gwagwarmayar me kika yi, sannan ya aka yi kika kubuto inna?" Wani mugun kallo inna ta jefa wa Sadiya kamar ta hauta da duka, ta juya ta fice daga ɗakin ta ɗauro alwala, sai ta jera sallolinta ta idar. Sannan ta tashi tinkis tinkis ta fita. Zuwa jimawa kaɗan sai ga ta da plate da wuƙa da roba mai ruwa a ciki. Zaunawa ta yi ta ɗauko ledar, kayan marmarin take sakawa a cikin robar tana wankewa, sai ta ɗauki iyayen da take so sannan ta buɗe firij ta sanya sauran a ciki. Ta shiga yankawa tana cin abinta. Kalan da kawai Sadiya take yi tana mamaki, ko ta yi bata yi mata ba, kuma ta ma rasa ina ta samo wannan uban kayan marmarin tili guda. Me kika tsare ni da ido sai ka ce wata tsohuwar mayya da ta daɗe bata ci jariri ba? Ina da ke kallon Sadiya ta wutsiyar ido ta faɗa lokacin take yanko wata katuwar abarba ta sa bakinta. Haba inna, wace irin magana ce wannan? Ni ce tsohuwar mayyar? To idan ma ni mayya ce ai ke ce kat. Yo na sani ko a wajen uwarki kika yo gado? Ta faɗa hankali kwance. Ni uwata ciki ɗaya ce. Wai dan Allah inna, ina kika samo wannan kayan? Halima kenan, a tarar aradi da kama da na samo su, dan ke baki san irin sadaukarwar da na yi ba. Na san da malam zai san na yi wannan aika-aikar, wallahi duk da cewa lura ce ta sa na yi hakan, da har ya bar duniya da kishi zai mutu. Cewar inna a zuciyarta, a fili kuma sai ta karkace ta ce, na faɗa miki sace na aka yi. Wai wace irin sata inna? A sace ki kuma ki dawo har da kaya tili haka? Wallahi sace na aka yi. Kallonta kawai Sadiya take yi cike da mamaki. Anya kuwa inna bata fara sharftun tsufa ba? Sadiya da ta yi niyyar faɗar magana a zuciyarta bata san ta fito fili ba, sai ji ta yi inna ta ce, ba na son ƙaniyanci Halima. Karfa za ta tono wukar yanka ta, abin da kike min fa ya ishe ni, tura ta kai bango a rado. Ni ce ma nake shiriritar? Allah inna, a raina na niyyar faɗa, sai Allah ya tona asirin ki ko ya fito min da ita fili na jita. Dama ya Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Yanzu dai ki yi haƙuri kin ji inna, ki faɗa min. Ta ce, ke dai bari Halimatu. Ai yau na tsallake rijiya da baya, wallahi wani gida na je garin kallon gidan 'yan gayu, wasu barayi suka zo satar wata mata muka yi aron gama. Ai kuwa ji kike ki kamar sun samu tsohuwar motar ta daɗe bata je gareji gyara ba. Haka muka rinka nausawa daji kamar mun doshi dajin Sambisa. Ke da na gaji dai na ga ana neman wuce gona da iri, ana neman aje a yi watanda da kaina. Sai kawai na yanke shawarar na fara yunƙurin ƙwatar kaina ta hanyar yin abin da ya dace. Ta faɗa tana gabtarar apple tana limshe idanu. Inna, ba dai wani abin kika kwaɗa musu kika yi kisan kai kika gudo ba ko? Cewar Sadiya a fili, a zuciyarta kuma cewa ta yi na shiga uku ni Sadiya. Kar dai tsohuwar nan ta sanya mu a uku, a zo har gida a kame mu ba mu ji ba ba mu gani ba. Ganin inna tana ta dariya ko tsayawa bata yi ba, sai Sadiya ta zuba mata idanu kawai tana mamaki da cewa yau Sadiya, ni na san abin da na yi yau wallahi, ko idan na tuna abin ma sai ya sa ni dariya da jin kunya. Sai dai ranar biyan buƙata rai ba bakin komai yake ba, yadda na ranga shaƙe 'ya'yan mutane kamar Allah ne ya aiko ni wallahi. Daga nan idan na damƙi wannan sai kuma na damƙi wancan. Dariya ta saki babu ƙaƙƙautawa yanda ta hango samarin nan suna wani zazzare ido da zarar ta kai musu damƙa. Nan ta kwashe labarin kaf ta faɗa wa Sadiya. Sadiya kuwa dariya har da riƙe ciki tana ta mamakin inna. Tabbas tsohuwar ta san kan mugunta, amma kuma sanin muguntar tata ya mata rana tunda ta kwato kanta har da tsarabar kayan marmari. Imran kuwa tunda zai shigo ya ji inna ta kamo labari sai ya dakata ya laɓe, sai da ya gama ji kaf sannan ya yi sallama ya shigo yana ta danne dariyarsa don sosai yake hango idanun samarin da inna ta yi wa wannan ɗanyen aikin. Da a ce wani zai samu labarin cewar inna ba aljana ba ce, ya san idan suka haɗa hanya ba lallai su barta da rai ba. Don ko shi yanzu ya hasaso irin yadda zai ji jiki idan aka ce shi aka yi wa haka. Haka dai aka ci gaba da zaman wankan ana karawa tsakanin Inna da Imrana har ya zamana saura kwana biyu suna. Ranar ta kasance ranar Laraba inda suna ya kama za a yi shi ranar Juma'a. Don haka ranar ana ta yi wa mai jego ƙunshi. Da waɗanda suka zo daga dangin mahaifiyar Sadiya da wasu daga cikin ƙawayenta na kusa, sai Ashraf da 'ya'yan ƙanwar mama. Jan lalle ne ake ta zana musu. Ina da ke gefe a zaune tana kallon budurwar da ta duƙufa wajen zana fulawar kamar dama can da shi aka halicce ta, yan take zanawa sosai. Inna da ta gaji ta ce, kai wannan yarinya da ƙudura kike da shegen son kuɗi, yo in banda neman kuɗi ke ɗaya da ranki amma kin kama ƙafafu sai zane su kike yi kamar kin samu bayan ƙwarya, ke ba kya ma tsoron aljanu su tashe ki tsakiyar dare su ce ki zana musu a hannu da ƙafafunsu?
Baki ji an ce kwalliyar aljanu bace wannan ɗin? A ce ki rasa sana'ar da zaki sai zanen aljanu banda ɗorawa kai jafa'i? Cewar Inna tana kallon budurwar. Tunda Inna ta fara rattabo maganganunta, ta dakata ta zuba mata idanu cikin mamakin kalamanta. Ta ce, kin ga Inna, neman kuɗi halak ne. Da a ce sata nake fa, ai gwara neman halali na ko? Kuma da kika ce ai kwalliyar aljanu ce, ni ban ma taɓa ji ba. Kawai idan so kike a zana miki ki shiga layi, idan layi ya zo kanki sai a yi miki. Cewar budurwar, dan dama da ganin idanunta a tsaitsaye yake kamar ma wata 'yar duniya duniya. Allah kiyashe ni in yi aikin da na sani. O ni azumi, dan asara in zauna a zana min wannan abin mai kama da jelar saniya? Sai dai ko kakar wata mai budurwar zuciyar. Dan na faɗa miki gaskiya shine zaki nemi ki faɗa min magana ko? To wallahi karki min rashin kunya, kin dai ji na faɗa miki. Ina ta wani hayayyako wa yarinyar kamar za ta kai mata duka. Sadiya ta shigo falon yanzu ta ga abin da ke faruwa, dan dama kitso ake mata, ta fita ta yi fitsari. Ta dakatar da yarinyar tana baiwa Inna haƙuri don a zauna lafiya, duk da ta san Inna ce bata da gaskiya, amma haka ta ɗan yi wa yarinyar sigina akan ta ja bakinta ta yi shiru. Inna ta ce, faɗa mata dai ku da kuka san darajar mutane, me zan yi da wani zanen fulawa? Banda ma toshewar basira, a zana maka ka je ka mutu da shi a kai ka kabari, mala'iku su kankare maka shi da dutsen wuta. Gwara in yi da lalle na na asali tun na iyaye da kakanni, saboda gudun matsala ma da kayana na taho daga garinmu yana cikin jakata. Lalle ne mai kamu sosai, dan idan ka kunsa sai ka ga kafafunka ba su da bambanci da kafar ba'indiyar da aka yi wa ƙunshi. Sai gobe zan sha kayana. Na san Aminiya ta tsahara ma shi za ta kunso idan ta tashi zuwa suna. Bari ma dai na tashi na je na yi sallar azahar. Dan na ga ku wannan abin ma kafin ya kama ku cire sai dai ku haɗa sallolin naku. Haka kawai ko tsoron Allah ba kwa yi? Mai kunshin ce ta raka bayan Inna da wata uwar harara tana murguɗa mata baki ba tare da kowa ya lura da hakan ba. Ji take kamar ta yi ta dukan tsohuwar nan mai shegiyar rangwangwan da shiga sharo ba shanu. Ji take da a ce za ta samu dama babu dalilin da zai sa ta rama cin mutuncin da Inna ta yi wa sana'arta. Kowa dai bai furta komai ba don gudun Sadiya da Ashraf kar su ji haushi. A haka aka ci gaba da zana musu ƙunshi ja da baki. Ita kuwa Inna tana fita ta nufi ban ɗaki, bayan ta fito ne ta ɗaura alwala. Mutanen falo ana ta hira, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Hassan da Husainu kuwa Sadiya ta ajiye su a bedroom saboda bacci suke yi kuma ba ta son hayaniya ta tashe su. Lokacin da Sadiya ta fita za ta jefar da gashin da ya fita daga kanta da aka yi mata kitso. Kawai 'yan falo sai ganin maciji suka yi ya fito daga cikin ɗaki. Gaba ɗaya aka shiga gudun fanfalaki, kowa yana neman ceton rai. Habawa, Ina da ke zaune tana alwala lokacin tana wanke fuska, sai ganin mutanen falo ta yi suna fitowa kamar ana koro su, kowa yana kama gabansa. Da mamaki ta dakata da alwalar da take yi. Tana so ta gano abin da ya sanya wannan matan gudu. Sadiya da ta juyo daga wajen bola ta hango mutane kowa a ruɗe. Ashraf da ta yi wajen bayi ce kaɗai ta iya nuna mata hanyar falo da hannu, alamun akwai wani abu. Tana nuna mata kuwa ta yi ta faɗa ban ɗakin, ji kake gararab ta banko ƙofa. Ta jingina da ƙofar daga cikin ban ɗakin. Inna kam ta kasa gane dalilin da yasa ake ta tsere. Ta buɗe baki za ta fara sababin nata sai ta hango maciji ya fito daga falo. Idanu ta zaro a kiɗime, ta tashi daga kujerar ta zauna take yin alwala, ji kake gwarab ta bi kan butar alwalar. Tana kama zaninta da ke neman faɗuwa. Mamaki take yi duk sauyawar da Hassan ke yi ma iyakarsa ya motsa jela ko kansa, amma yau ya fito da kansa har tsakar gida, da alama farautar rai ya fito. Ai kuwa Inna kafa mai na ci ban baki ba, sai ta nufi hanyar kicin. Ko sauraron Sadiya da ke ta faman mata maganar ta kalla Hassan ya koma maciji ya fito bata yi ba, ta fada cikin kicin ɗin har tana gwara da bango, sosai goshinta ya bugu amma babu damar murzawa. Haka ta daure tana neman mafaka. Tana shiga kicin ɗin ta hango kafar wata ta leƙo daga cikin lokar kicin ɗin da take niyyar shigewa. Amma ganin kusan mutum biyar a ciki sun cunkusu, wata ma akan wata take, sai Inna ta fara rarraba idanu. Wannan tashin hankali da me yayi kama ni azumi. A ce kai kullum baka da katabus baka da kwanciyar hankali? Ta faɗa ranta hankali tashe. Hango yarinyar nan mai ƙunshi Inna ta yi a gaban ƙofar kicin ɗin daga ciki, sai raba idanu take tana ƙiƙƙiftawa. Wata harara Inna ta doka mata tana juyawa ta fara waigen mafaka. Ganin dan ƙarerriyan firiza wadda suke ajiye kayayyaki, ƙaramin firij ɗin kuma shine a falo, da hanzari Inna ta buɗe firiza ɗin. Ai kuwa ta yi sa'a babu komai a ciki don ba ma a kunne take ba. Ta ce yauwa Allah ya bani mafakar ɓuya. Haka kawai Halima ta haifa mana jaraba. Shi kuma wancan mijin nata mai kai tun na haihuwa ya hana a kai yaron bakin ruwa su ɗauki kayansu, ya bar mana shi kullum hankalinmu a tashe. Sai ta shiga cikin freezer ɗin Ta miƙo hannu za ta rufe murfin, sai ganin yarinyar nan mai ƙunshi ta yi tana ƙoƙarin shiga ita ma. Da sauri Inna ta tashi tsaye daga ɗan ɗosa na ɗuwawunta da ta yi a ciki, ta tsugunna ta galla mata harara ta ce, "Gidan uwarki zaki shiga? Na ce nan ɗin gidan uwarki ne da zaki shiga?" Tana yi tana leƙawa don kar macijin ya zo kicin ya far mata. "Ki bari mana mu shiga tare, baki ga na cikin lokar nan ba ma duk cunkusuwa suka yi wani kan wani. Zaman da ba na daɗi ba, mutum zai ce baya son motsi. Ai wallahi ko haɗiye ki macijin nan zai yi sai dai ya haɗiye ki. Ba ke takamar ki fitsara ba, to ma ji magani an rufe tsohuwa da ranta." Cewar Inna tana ture hannun yarinyar daga jikin firiza ɗin, ta shige tare da rufe murfin firizar. Kwafa yarinyar ta yi, ta duba makullin firizar ta ga yana jiki, ai kuwa ta kulle ta. Ta ɗauki wayar firiza ɗin ta jona a soket ta kunna ta ce, "Ma ga yanda zaki." Ta faɗa tana komawa mafakarta ta ɗazu bayan ƙofa ta raɓe tare da ɗaukan wani buhun shinkafa da ya ƙare. Ta lallaɓa duk gudun kar macijin ya ganta. A tsakar gida kuwa Sadiya ta rasa yadda za ta yi, ta taɓa macijin ya fasa a ƙirga amma ya ƙi komawa mutum. Kawai sai ta samu ta durƙushe take ta famar rusa kuka abinta domin al'amarin ya girma tunaninta. A kicin kuwa Inna da ke cikin firiza ta fara jin wani sanyi a ƙafafunta don babu takalmi a ƙafar tata. Tun lokacin da ta kwaso da gudu ta salle shi, jin zai hana ta guduwa, jin wani sanyi yana ratsa ƙafafunta da jikinta ne sai abin ya bata mamaki. Don ta san da idonta ta ga wayar firiza ba a jikin soket take ba, amma kuma gashi ya ɗauki sanyi, sai hakan ya bata tsoro sosai. Jimawa kaɗan sai ta ji firiza ɗin gaba ɗaya ya ɗauki mugun sanyi. A take ta fara karkarwa jin sanyi yana ratsa ta ta ko'ina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kar dai shegiyar yarinyar nan ce ta rufe ni a ciki. Cewar Inna lokacin da take ƙoƙarin buɗe firiza ɗin ta ji ta a rufe gam. Jin sanyin yayi yawa ne ta fara share hawaye tana cewa, "Malam kaga azumin ka dai ko suna ba a yi ba amma ina karɓar huƙuba kala-kala daga wannan sai wannan, sai ka ce wacce uwar da ta ce je ki kya gani? Ko dai baka yarda ta tahowa ta zaman wankan nan ba ne har zuciyarka malam, a ce ina ganin ƙalubale kamar an mun baki?" Ta faɗa tana sa hannu tana bugar jikin firiza ɗin. 'Yan cikin loka da mai ƙunshi da ke lulluɓe da buhu da bata gane daga inda ƙaran ya fito ba, duka zaton su maciji ne ya ƙaraso cikin kicin ɗin. Take 'yan cikin lokar suka cure guri ɗaya kamar ƙarago. Ta cikin buhun kuma ta ci kwikwiye gefen buhun ta cusa a bakinta gudun kar tsoro ya sa ƙara ya kuɓace mata, macijin ya gama ɓoyarta ya far mata. "Haba jama'ar Annabi, ku kawo min ɗauki mana, ni ba tumatir ba, ba gwanda ba, amma gani a cikin firinji sai ɗaukan sanyi nake." Cewar Inna cikin ɗaga murya tana jin wani kuka na taho mata. Wata atishawa ce ta taho mai haɗe da majina saboda sanyin da ya gama ratsa ƙasusuwanta. So take yi ta yi ihun da kowa zai ji a san cewa tana cikin na'urar ba da sanyi, don ta lura duk kwakwazon da take yi babu wanda ya ji ta. "Halimatu Sadiya, ki bar macijin nan ki taho ki buɗe firinjin nan kafin na yi ƙanƙara ko masassara ta kama ni. Na tabbatar idan hakan ta faru malam ba zai yafe muku ba. Ashrafa, ki fito daga ban ɗakin nan ki ceton rai." Gaba ɗaya Inna ta ruɗe, sanyi ya gama ratsa ta, muryar ta har ta fara shaƙewa. Ta faɗa tana sakin kuka. Jin shiru babu alamun ma ana jiyo ta sai ta fara magana a ranta. Yau ne azumi wannan yarinya akwai 'yar kundin buhun uba. Yarinya ƙarama ta garkame ni a cikin wurin nan. Shi ko firinji sai aikinsa yake yi. Ni kuma ina ɗaukar sanyi. Wannan zaman wanka bai ƙare ni da komai ba wallahi. Ta faɗa tana sanya hannu ta rufe hancinta saboda sanyin da take shaƙa kamar wanda aka jefa ƙanƙara a cikin hancin nata. "In NEPA ku taimaka ku ɗauke wuta, dan shi firinji ba hankali gare shi ba. Bare ya san azumi ce a ciki, ya san cewa ba fura bace ya dakata da aiki." Cewar Azumi tana ɗaga ido ta kalli ɗan ƙaramin ƙwan da ke cikin firiza ɗin wanda ya kawo haske abinsa. Hannu ta saka ta zage ƙarfinta duk da a takure take saboda matsi, amma a haka ta saka hannunta ta daki jikin ƙwan nan tana cewa, "Wallahi gwara na fasa ka firinjin ya lalace gaba ɗaya. Akan ina ji ina gani in ke zaune a cikin ƙanƙaran nan. In ba mai rayuwa a Turai ba, ina zan zauna haka in zo in san dare in mutu a banza a ɗauko ni a daskare, makara ma ta ƙi karɓa ta. Dan ba tankwasuwa zan yi ba, yanda nake a tsugunan nan a haka zan kasance. Ko kabarin ma sai dai a gina min mai zurfi a zira ni a ciki kawai, babu damar a kwantar da ni. Na san ko 'yan gaisuwar mutuwa ne suka zo sai dai su dinga cewa azumi sa'i yayi, to Allah ya sa tsugunno hutu ne, dan babu mai cewa Allah ya sa kwanciya hutu ce, dan a tsugunne nake ba waya kwance nake ba." Ta faɗa lokacin da ta naushi jikin kwan amma ko gezau bai yi ba, bari ta sa ran zai fashe.
Wani zafi hannun nata ya ɗauka, ta kai hannun ta shafo goshinta inda ta bugu ɗazu a garin gudun ceton rai. Wurin ya yi ƙullutu ga zafin da yake mata. Tana taɓawa wani tausayin kanta ya kama ta. Haushi ne yasa ta shiga bugun firiza ɗin ba ƙaƙƙautawa, don ta san idan bata yi da gaske ba, haka za ta mutu babu wanda ya sani. ‘Yan cikin loka kuwa ƙarar bugun firizar da inna take yi ne sai suka ɗauka maciji ne ya ƙaraso jikin lokar su yake ta bugawa, hakan ya sanya kowace ta tsore. Wata 'yar gidan ƙanwar mama da yake 'yar siririya ce, ita ce daga ƙasa, sai wata bazawara ƙatuwa 'yar uwar Imrana. Tsabar yadda bazawarar ke da nauyi kuma akan siririyar budurwar take, da ƙyar take jin numfashi dan gaba ɗaya ta danne mata har wajen kanta, amma saboda tsoro sai bata ce komai ba. Wannan ƙaran da ya sanya suka firgita sai katuwar ta ɗan muskuta. Ai kuwa tsabar tsurewa ta saki wata uwar tusa da ta gama ratsa hancin siririyar. Ji ta yi kamar an saka hancinta a cikin kashi tsabar wari, har wani ɗaci-ɗaci ta ji a maƙoshinta. Kai ta shiga girgizawa tsabar wari. Inna bata san wainar da ake toyawa ba, tana ta ƙoƙarin a zo a cece ta don ta san har ƙwara na cikin lokar sau dubu akan ita da ke ciki. Duk ta fara sandarewa, dan da wani zai taɓa jikinta yanzu ji zai yi kamar kankara ya taɓa. Wani uban zabura katuwar matar ta yi, ai kuwa kanta da ke dab da saman lokar ciki ya ba da wani gum. Gumewar da ta yi a kanta sai kuwa ta sake sakin tusar, gaba ɗaya loka ta haɗe da wari. Su duka a takure suke, ba dan macijin nan ba babu wanda zai iya shakar numfashi saboda ɗoyi, amma tsoro ya sa ba su fito ba. Siririyar nan jin an ƙara sakar mata tusa, haushir da kai ya sa ta ɗan gota kanta daga saitin matar, ai kuwa cikin fusata ta buɗe bakinta ta gantsara mata cizo a ɗuwawu. Wani azababban zafi ne ya ratsa matar nan, wadda ta manta da cewar a ɓoye suke, ta hangame baki ta saki wani uban ƙara ta ce, "Wayyo Allah ya gantsara mun cizo." Duk ta ruɗe da zafin cizo, sai ta zata macijin ne ya shigo ya cije ta. Dan kuncin da suke ciki ko ƙasa ba sa iya kallo, duka a wuri ɗaya suke a cure. Yarinyar nan mai ƙunshi jin an ce an yi cizo sai ta fara karkarwa, dan ta san ita ma macijin nan dole ya ganta tunda har ya gano na cikin loka. Ai kuwa sai ta saki wani kuka, ga buhun da ta dukunkune ta saka a bakinta, sai sautin kukan ya ba da wani iri kamar wata jiniya. Inna da ke cikin firiza jin ihu da kuma ambaton da aka yi na an yi cizo, sai ta ce, "Wallahi gwara ko a kaina, in dai da sauran kwanan ku duk za a sanya muku maganin dafin maciji ku warke, idan kuma kuka mutu ai za ku kwanta a kabarinku. Akan ne da sai dai a ce Allah sa azumi tsugunnu hutu ne." Ta faɗa tana sakin kuka, tana da na sanin zuwa zaman wankan ma gaba ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.